Dama. Yan ƙasa ta arewa gumma ne zan jajanta, domin na ga abin gayayyawa an raina ta. Kuma fito kuma kwarkwatar mu domin mu gyara ta, don cin kashin yayyawa kuma fito a fafata, domin mu kwaci incin mu 'yan uwana na arewa.
Yanzu ne fa. Beauty Sound Record.
Yau ƙasata Allahu ne kawai zai gyara ta. Daga fefar mu ba za ta sa ai mana adalci ba. Daga fefar mu ba za ta sa ai mana adalci ba.
Dan Beauty on the beat.
Bismillahi rabbu kaliki sarkin kyauta, ka ban dama Abdul dan Beauty in yo waƙata. Idan na yo rabu sawo kowa fahimta ta, musamman 'yan arewa wanda mu an ka jigata. A kullum mun daga fefa muke mu rubuta, ba su dubawa ballantana masu karanta. Muke da komai Najeriya yanzu mun kasakanta, muna son jin daɗin rayuwa sai a maƙota. Sai mu lura mu ƙara nazari da fahimtar ta, a yanzu dai sashen arewa an saida ta. A yanzu mu 'yan arewa sai dai a jajanta, don inda kudu ne da yanzu ko an sassaye ta. Ku duba a ɓangaren kudu ko fa mawaƙi, idan ya mutu sai an bincika mai ya kashe sa. Amma nan ku arewa an sace har da saraki, balantana ni daban da komai sai dai muryata. An sace ɗa an sa uwa tana faman kuka, an ɗau uban ma an kai shi an aje a cikin jinka. Kai ba da babu an kai ka an ɗaure a jikin dirka, an sanya dangi neman bashi dole hara maƙota. Mun rubuta mu za mu daga fefar mu karanta, tuni yau gani na fito zan ɗago muryata. Tun ana nesa abin ga ya kawo har a maƙota, in an ɗauke babarka sai ka rubuta a takarda, sai ka gane wa zai belinta. To abin yayi yawa an kasa ɗaukar wani mataki, kullum kamawa ake kamar wasu tumaki. In za mu yi kubuto mu daidan mu ɗauki mataki, a yi fito na fito kawai kila a daidaita. Ba ni jin tsoro Abdul dan Beauty ni na nanata, a baya da ma na faɗi cikin wata waƙata. Arewa a gare mu Abdul na jajanta, mu kai ƙara gun ilahu shi zai gyara ta. Mafitar kunji na furta ta. Yau ƙasata Allahu ne kawai zai gyara ta. Daga fefar mu ba za ta sa ai mana adalci ba. Daga fefar mu ba za ta sa ai mana adalci ba.